Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da wato Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda Real Madrid fa da gumin goshi ta haye rijiya da baya ta kuma samu nasarar ɗiban maki 3 a wannan karawa. Yayin da aka shiga bikin Kirsimeti, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shin yaya wannan wasa ya kasance? Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan karawa tare da sauran labarai da muke ɗauke da su, musamman gasar cin kofin Super League, wanda kamar da na kama maka bayani na cewar wannan gasa fatini aka sa hali mata, wanda a baya na ce ana sa ran za a sa hali ne, kuma an sa hali domin ganin cewar an gudanar da wannan gasa. Yaya abubuwa suke tafiya dangane da wannan al'amari na gasar cin kofin Super League? Wannan tattauna zai duba na tsanaki tare da sauran bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, raunukan 'yan wasa, bayanai daga Manchester United, Arsenal da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool baki ɗaya. Za mu dube su domin ganin cewa mun baka abin da kake buƙata a wannan shafi insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu faro daga karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Alaves. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasan Real Madrid Lucas Vazquez ya dasa da ka a ƙarshen wannan wasa shine tabbatar da cewa Real Madrid ta kwashi maki 3 kuma ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ta yi barin maki a karawan da ta ita ma a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. A cikin wannan wasa Real Madrid ta samu damammaki da dama wanda ya kamata a ce ta zira ƙwallo. Ka kalli daman da ɗan wasa Federico Valverde ya samu kusan guda biyu. Jude Bellingham ya kamata a ce ya dasa koda ƙwallo ɗaya ne da ka, amma duk da haka abin bai yiwu ba. Kuma ɗan wasa Lucas Vazquez shine ka masa wannan ƙwallo, sai kuma ɗan wasan ya je mika sako da kansa. Bayan jan kati da aka ba ɗan wasa Nacho Fernandez na ƙungiyar ta Real Madrid, ban san me Nacho ke tunani ya je karɓi wannan jan kati ba, saboda Allah ƙasar Real Madrid tana fama da rashin 'yan wasan baya ma, musamman da raunukan 'yan wasa. Yana babban ɗan wasa gogagge wanda shi ne kamata a ce yana jan tawagar Real Madrid, yana gwada wa yara abin da ya dace, amma shi ke tafka irin wannan kuskure. Real Madrid tana ƙoƙarin kwatan kanta, yana ƙara saka ta a cikin matsala. Saboda Allah ni ban san me Nacho ke tunani bai je aikata abin da ya aikata aka bashi wannan jan kati ba gaskiya. Amma ya kamata a ce ya wuce haka tsakani da Allah. Ya kamata a ce Nacho Fernandez shine ya kamata ya kwantar da hankali yanzu in yara suna ƙoƙarin su yi hauragiya, ya gwada musu ba haka ba ne. Yanzu Madrid tana lokaci na ƙalubale, tana lokaci da take buƙatar duk wani ɗan wasa ya kasance a kan takarda, musamman ma 'yan wasan baya, domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyar a daidai wannan gabar. Amma Nacho Fernandez ya je abin da ya aikata, aka sallame shi kuma aka bashi jan kati ya fice daga wannan wasa. Kuma wannan jan kati ya tabbatar da cewa dan wasan wasanni 3 zai rasa, wanda hakan ya bar Real Madrid da dan wasa Aurelien Tchouameni tare da Antonio Rudiger, wanda su ne dole za su ci gaba da jan ragaman tsari baya ta tsakiya a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Gaskiya dai akwai matsala kan ba dai a cewa komai, sai dai mu ce kawai za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da wannan dan wasa wato Nacho Fernandez da kuma Aurelien Tchouameni da zai cike gurbin sa, tunda shine ma ya shigo a wannan wasa da aka bashi jan kati. Kaga haka na tabbatar maka da cewa babu yanda Carlo Ancelotti iya abin da zai kenan. David Alaba yana jinyan mummunan rauni, haka zalika shi ma dan wasa Eder Militao yana jinyan mummunan rauni, duka a cikin ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kaga ko akwai matsala ko shakka babu. A daidai lokacin da abubuwa suka zo ƙarshe a wannan wasa, abubuwa suka citara, ana tunanin cewar Madrid ta yi wasa da damar da ta samu na ɗarewa saman teburin gasar La Liga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ta yi ɓarin wannan maki. Sai dan wasa Toni Kroos ya saro ƙwallo, kuma abin da zai baka mamaki shine ba wai dan wasan da ya fi kowa tsayi ba ne, kusan ka iya cewar Lucas Vazquez ba ya fi kowa zama guntu a cikin tawagar Real Madrid, amma shine dasa wannan ƙwallo da ka Real Madrid ta kwashi wannan maki. Wani abu sai Madrid, ka rabu da su kawai, ka rabu, sai dai in an tashi a wasa, an ba a tashi ba komai yana iya faruwa saboda yanayin 'yan wasa da take ɗauke da su. Irin su Toni Kroos ɗin nan suna iya saka abubuwa su faru a lokutan da ba a yi tsammani ba. 'Yan wasa irin su Lucas Vazquez da suke cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, shi fa ya ma ciko ne ya cike gurbin da ba nasa ba, saboda gurbin dan wasa Dani Carvajal cike. Amma kaga a hakan Carlo Ancelotti ya zaɓi iya 'yan wasan da yake da su, kuma ko shakka babu ba su ba da kunya ba, sun ba mara kunya, sun kuma ba da abin da ake buƙata domin ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta yi amfani da damanta ta kuma koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, duk da wannan jan kati da aka bata a daidai wannan gabar. Tabbas dole ne mu jinjina wa Carlo Ancelotti.
Saboda rawar da ya taka na ganin cewar duk da raunukan 'yan wasa, duk da koma baya da Real Madrid ta fuskanta musamman daga farkon kakan wasa zuwa wannan lokaci, amma duk da haka kungiyarsa tana saman teburin gasar La Liga, wanda dole ka ce ita ce ƙungiyar da ta fi kowa murza leda a wannan kakar a gasar La Liga kenan. Haka zalika ta lashe rukuninta na gasar cin kofin zakaru, tana zagaye na 16. Ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta Vinicius Junior ya kwana biyu yana jinyar raunuka, babu shi a cikin rabi da kwatan wasannin da suka murza, amma duk da haka suna saman teburin gasar La Liga kuma sun lashe wannan rukuni. Eduardo Camavinga ya nasa raunin, Aurelien Tchouameni ya je nasa ya dawo, David Alaba ya tafi, ga ɗan wasa Eder Militao shi ma baya nan, amma duk da haka babu mai tsaron raga lamba 1 Thibaut Courtois, amma duk da haka Ancelotti ya fito da hanyoyin da ya fito da su. Madrid ta ci gaba da jin zaranta, ta tare gida da kyau, ta kuma ɗare saman teburin gasar La Liga, ta samu abin da take buƙata, ta kuma lashe rukuninta a gasar cin kofin zakaru. Dole ne Carlo Ancelotti, kamar yadda muga bayar Real Madrid suka tusa shi a gaba suka zage shi lokacin da ya kwafsa a karawar Madrid da Atletico Madrid, dole ne yanzu a jinjina wa rawar da taka na ganin ya ci gaba da ba waɗannan 'yan wasa ƙwarin gwiwa, suna ba shi abin da yake buƙata a wasanni da ƙungiyar take murzawa. Gashi dai an yi rabin kakan wasa, Real Madrid a iya cewar ta lashe wannan rabin kakan wasa baki ɗaya, sai dai mu jira maka kashi na biyu na kakar wanda shine mafi wuya, yanda al'amura za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a duka wasanni da za ta murza a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Real Madrid wanda take saman teburin gasar La Liga a bikin Kirsimeti, mu dangana gasar cin kofin Super League. Kamar da na kama maka bayani dai, kotu za ta yanke hukunci dama dangane da wannan gasa na cin kofin Super League. Shin hukumar UEFA, wato hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, tana da wani alhaki na ganin ta sale kafin a fara wata gasa ko kuwa? To kotu ta yanke cewa hukumar gasar cin kofin ko hukumar shirya gasanni a nahiyar Turai baki ɗaya UEFA ba ta da wani dama na ganin cewar ta sahale domin ganin an fara wani gasa, wanda hakan ya tabbatar da cewar an sahale domin ganin cewar an fara murza wasanni a gasar cin kofin Super League, an kuma gabatar da ita wa duniya, wanda hakan ya ba da dama wa Florentino Perez, wanda shi ne shugaban wannan gasa, ya fito ya bayyana matuƙar jin daɗinsa tare da jaddada cewar fa su a shirye suke domin ganin cewar sun kai ƙwallon kafa ga mataki na gaba a wannan gasa na cin kofin Super League, domin ganin cewar sun ba magoya bayan ƙwallon kafa abin da suke buƙata, sun kuma ba wa mutane da suke son kallon ƙwallon kafa da kuma ƙungiyoyin baki ɗaya abin da suke buƙata, musamman al'amarin da ya shafi maganar kuɗaɗen shiga. Bayan wannan kalamai da yi, sai ga ƙungiyoyi daga sassa daban-daban, musamman ma manya-manyan league, gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya, hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya, duka sun fito sun sa kafa sun shure gasar cin kofin wato Super League gabaki ɗaya. Sun bayyana rashin sha'awarsu da kuma rashin goyon bayan su karar a fili dangane da wannan gasa. Mun ga jerin ƙungiyoyi da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester United, mun ga jerin ƙungiyoyi da suka hada da Bayern Munich, PSG, Roma, Monaco da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, Inter Milan, Feyenoord, Fenerbahce, Borussia Dortmund, Sevilla, Valencia, Manchester City, Chelsea, Villarreal, Tottenham, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da kuma Girona. Duka su masu bi sahun bayanan da suka fito dangane da wannan gasa na cin kofin Super League, duka sun yi watsi da shi dangane da waɗannan bayanai da suke fitowa da ake ƙoƙarin shirya wannan gasa a daidai wannan lokaci. Dama ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shugaban da Carlo Florentino Perez, kamar da na faɗa, shine kan gaba, da kuma shugaban ƙwallon kafa ta wato Barcelona Joan Laporta, su ne suka haɗa kai suka ƙi ficewa daga wannan gasa baki ɗaya. To an tabbatar da cewar ƙungiyoyin guda biyu daga zarar an fara fafata wannan gasa daga shekara ta 2025, maƙudan kuɗaɗe za su shiga aljihunsu wanda ya kai euro biliyan 1, wanda wannan kuɗi kamar yadda bayanai suka tabbatar kuma kamar yadda na faɗa su ne kuɗaɗe da za su kawo sauƙi kofin su warware matsalolin da Barcelona suke fuskanta a daidai wannan lokaci. Amma fa sai dai babu ƙungiyoyi wanda suke nuna sha'awar shiga wannan gasa har ya zuwa yanzu. Napoli ne kacal ƙungiya guda ɗaya da ta bayyana sha'awar ta na shiga wannan gasa na cin kofin Super League. Amma ƙungiyoyin da na lissafo gabaki ɗaya duka sun sa kafa sun shure wannan gasa, sun bayyana cewar ba su da sha'awar shiganta kuma za su ci gaba da makalewa tare da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA domin ganin cewar sun ci gaba da murzale da a gasar cin kofin zakaru. Shugaban hukumar ta UEFA Alexander Ceferin ya fito ya bayyana cewar ba za su dakatar da gasar cin kofin Super League ba, in sun ga dama masu shirya wannan gasa su fara ta a yau. Amma bayani guda ɗaya shine ƙungiyoyi biyu ba za su iya murza gasa guda ba a cewar Ceferin, wanda wannan ya ba da furuci ne kawai wa shi shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wato Florentino Perez dangane da wannan gasa.
Gasan Super League gaskiya ko za a yi ta bana tunanin a nan kusa ne, saboda ƙungiyoyin ba sa nuna sha'awa. Manya-manyan ƙungiyoyin kamar yadda ka ji su Tottenham a ƙasar Ingila, Manchester United, City, Liverpool duk sun bayyana rashin wato goyon bayan su dangane da wannan gasa. Ga gasar La Liga, Madrid da Barcelona ne kacal su kaɗai, Bayern Munich ta ce ba ta yi. To sai su waye ne? Babu Borussia Dortmund. Sai su waye za a kwaso? Su Marseille ne zaka je ka ɗebo ko kuma su waye ne zaka kawo? Duka sun ce ba sa yi. To ai kaga gasan ba zai yi ba. Dama gasar sun shirya shi ne wanda ake buƙatar jerin ƙungiyoyi 64 za su shiga. Akwai gasar mataki-mataki ne, mataki guda uku. Akwai gasa na farko wanda shine aka ce gasar mai alaman tauraro, wanda nan yana ɗauke da jerin ƙungiyoyi guda 16. Akwai gasa mai alaman wato kalan kore, blue kenan a turance, wanda yake ɗauke da jerin ƙungiyoyi 16 shi ma. Sai kuma rukuni na ƙarshe, ko in ce na biyun, mataki na biyun na gwal ne, daga tauraro sai gwal, sai kuma na wato koren kenan blue a ƙarshe, wanda shine ke ɗauke da jerin ƙungiyoyi 32. Idan ƙungiyarka tana mataki na farko ne na wato tauraro, in har ta yi rashin taka rawar gani za a maida ita mataki na biyu na wato gwal. In ta yi rashin taka rawar gani nan ma a kaka mai zuwa za ta koma mataki na uku, kamar yadda ake sauke ƙungiyoyi daga manyan gasanni, gasar ajin Premier a ce ƙungiya ta koma gasa mai daraja ta biyu. To haka aka shirya yi a gasar ta cin kofin Super League. Amma ba su da wannan ƙungiyoyi 64 a daidai wannan lokaci da muke magana da kai wanda za su dangana domin ganin cewar sun murza leda a wannan gasa na cin kofin Super League a daidai wannan lokaci, wanda shine matsalan da wato gasar cin kofin Super League din take fuskanta. Florentino Perez tare da wato Joan Laporta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suke fuskanta dangane da shirya wannan gasa na cin kofin Super League a daidai wannan lokaci. Kamar da na faɗa, abubuwan da gaskiya zai wuya su yi a haka, saboda babu ƙungiyoyin ma gabaki ɗaya wanda za su zo a murza wannan gasa tare da su. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da wannan gasa. Mu tsallake gasar cin kofin Super League mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su. A Barcelona dai bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Victor Roque na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci ba shi da shirin dangana wa ƙungiyar ta Barcelona ko kuma birnin Barcelona 'yan kwanaki masu zuwa, inda aka bayyana cewar sai bayan bikin Kirsimeti kafin ɗan wasan zai dangana birnin Barcelona domin ganin cewar ya zama mallakin ƙungiyar ta Barcelona baki ɗaya. Kamar da ka sani dai wannan dan wasa an kwana biyu ana dakon shin yaushe ne zai dangana birnin Barcelona ya fara murzali da ƙungiyar. To ya tabbata cewa a halin yanzu kam dan wasan lokaci kaɗan ya rage kafin ya dangana birnin Barcelona ya kuma hau murzali da ƙungiyar ta Barcelona, wanda take matuƙar buƙatar wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Rahotanni dai sun yi ta kai ka dangane da cewar dan wasa Victor Roque na ƙungiyar ta Barcelona wataƙila ba zai iya danganawa domin ya murzali da ƙungiyar a watan Janairu ba. Wasu kuma sun ce ma ya ma ɗauki hanyar dangana birnin Barcelona, amma wannan bayani duka babu gaskiya a cikinsa. Bayani guda ɗaya shine sai bayan bikin Kirsimeti kafin ɗan wasan ya sauya sheƙa ya kuma dangana ƙungiyar ta Barcelona ya ci gaba da murzali da. Kada ka manta shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da har yanzu bai gajiya ba, inda ke ƙara jaddada maka cewar tabbas idan har kana buƙatar magunguna masu nagarta za ka iya dangana wannan shago domin samun su. Ga maganin nan na Mi'ani wanda aka kama kashi, wanda mata magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Maganin Mi'ani magani ne wanda yake ka sauƙi wajen al'amarin da ya shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma al'amarin da ya shafi maganar mu'amala da iyali. Duka wannan magani na Mi'aniyu ya kawo maka sauƙi dangane da su baki ɗaya. Kazalika ba ma Mi'aniyu bai, akwai maganin na Line wanda magani ne na ƙarfin maza. Shi ma idan kana buƙatar sa kawai ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, za ka samu abin da kake buƙata insha Allahu. Idan har ka je wannan shago za ka iya laliban shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033733112 domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata dangane da al'amarin da ya shafi matsalan wato rashin lafiya. Kowane irin rashin lafiya kake fama da shi, ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan waɗannan lambobi da na lissafo, ka je ka samu abin da kake buƙata, ku tattauna da shi. Ko da kana da cutar da kayi maganin asibiti abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, kayi maganin gida abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gwada ka gani, za ka sha mamaki. Sai ka je ne kai ma za ka ba da labari, kuma labarin da za ka bayar kamar bayanin da muke yi ne, wanda wannan labari ba zai baka bayani ma cikakke dangane da abin da za ka samu da kuma lafiyar da za ka samu idan har ka yi amfani da wannan magani ba. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine.
Mu tsallake wannan bayani baki ɗaya ko a daidai wannan lokaci dai mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, inda za mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A Arsenal dai bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa ƙungiyar a halin yanzu ta fara mai da hankali ne ga cefano ɗan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Bayanan da sun nuna cewar hankalin Arsenal ya karkata ne ga wannan dan wasa, kuma rahotannin masu nuna cewar ba wai yanzu ne Arsenal take da sha'awar cefano Zubimendi na ƙungiyar ta Real Sociedad ba. An bayyana cewar tun watanni 12 da suka gabata ƙungiyar ta Arsenal take da sha'awar ɗaukan wannan dan wasa, amma sai dai abin ya kici ya ki cinyewa, wanda ana ganin watakila yanzu lokaci yayi da Mikel Arteta zai ɗauki kungiyarsa su koma domin ganin cewar ya mallaki dan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, saboda musamman raunin dan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci, wanda bayanan da suka fito sun bayyana cewa Arsenal tana fatan samun Thomas Partey da kuma dan wasa Takehiro Tomiyasu a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wato wasannin da suke tafi a gaban ƙungiyar ta Arsenal, kamar da rahotannin suka nuna. Da Takehiro Tomiyasu na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan gabar za mu jira mu ga bayani yadda zai fito dangane da waɗannan 'yan wasa baki ɗaya. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayanan da suke fitowa daga Arsenal ɗin da sun tabbatar da cewa ƙungiyar a halin yanzu tana kallon jerin 'yan wasan gaba mutum uku: Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli da kuma ɗan wasa Ivan Toney na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Ivan Toney an bayyana cewar ɗan wasa ne wanda Arsenal take kallon sa, amma ba ta tunanin cefano shi a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Ɗan wasa Osimhen shi ma haka, yayin da shi ma Benjamin Sesko bayanan sun nuna cewar duka haka abin yake. Arsenal ba ta da lissafin cefano ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, amma ana ganin a ƙarshen kakar wasa ta bana, kasuwar musanyar 'yan wasa da zai zo a ƙarshen kakar wasa, a nan ne ɗan wasa Victor Osimhen zai kasance ɗan wasan da Arsenal za ta fita nema 100%, za ta kafe kai da kafata, za ta dukufa ka'in da na'in duka domin ganin cewa ta ce fano Victor Osimhen a cewar rahotanni daga majiya mai tushe. Osimhen shine dan wasan da mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne ke buƙata, duk da cewa akwai sunan dan wasa Evan Ferguson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton wanda shi ma ya kasance a cikin wannan jadawali, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din an bayyana cewa za ta fi bibiyan dan wasa Victor Osimhen domin ganin cewar ta ci fano shi. Dan wasa Ivan Toney shi kuma ana tunanin da wuya ma idan zai bar ƙungiyar ta Brentford daga zaran ya dawo daga dakatarwarsa, wanda ake tunanin zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar. An bayyana cewar Arsenal ba ta lissafin cefano ko Dominic Solanke na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bournemouth, duba da cewar dan wasan shi ma an alakanta shi da Arsenal, wanda ta yi yunkuri na ganin cewar wanda take yunkuri a halin yanzu na ganin cewar ta kawo wani sabon dan wasan gaba, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayanai sun nuna cewar ɗan wasa Romeo Lavia ɗan wasa ne wanda ya karkare cikakken atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ranar Alhamis a shirin da suke na tunkarar wasansu na ƙarshen mako. Ana tunanin cewar daga zaran Christopher Nkunku wanda ya fara murza leda ya kasance tare da tawagar 'yan wasan dama, dan wasa Romeo Lavia shine dan wasa na biyu da ake sa ran zai fasausa, kuma bayanai sun nuna cewa duka lissafin yana kan gaba, wanda nan ba da jima ba ake tunanin dan wasa Romeo Lavia na ƙungiyar ta Chelsea zai fara murza leda ƙungiyar shi ma, tun da gashi tuni Christopher Nkunku ya kasance a tawagar farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuma ke murza leda tare da su a daidai wannan lokaci. Dan wasan shi ma dai za mu jira mu ga al'amarin sa yadda zai kasance. Kazalika har yanzu dangane da raunukan 'yan wasa a Chelsea, dan wasa Reece James tuni da ya tabbata cewa an masa tiyata a ƙasar Finland bayan raunin da ya samu kamar da ka sani an kwanakin baya bayan nan karawar Chelsea da Everton. Dan wasan da an masa tiyata kuma ya bayyana jin daɗinsa tare da goyon baya da mutane suke bashi bayan raunin da ya ƙara samu, inda ya jaddada cewar fa a shirye domin ganin cewar ya murmure ya da fagen daga ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan wasan da a halin yanzu yana ƙasar Finland kuma annan zai ci gaba da jinya domin ganin cewar ya da fagen daga ya ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea nan ba da jima ba. Kazalika ko a gefe guda, a ranar Juma'a ne ake sa ran cewar wasan ƙarshe na gasar cin kofin gwani na Gwanaye Club World Cup zai gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense. Bayanan dai sun tabbatar da cewar jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi karan batta ne a ƙasar Saudi Arabia da misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi.
Manchester City dai mai horar zai ta Pep Guardiola tuni ya fito tabbatar da cewa fa wannan wasa ba ƙaramin wasa ba ne, wasa ne babba, kuma ƙungiya irin Fluminense ba karamar ƙungiya ba ne wanda ya tabbatar da cewa tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta, 'yan wasa masu tasiri wanda za su tallafa kungiyarsa ko wanda za su kawo matsala kungiyarsa domin ganin cewar ta kai bantanta ta kuma lashe wannan gasa na cin kofin gwani na guna Club World Cup a turance karo na farko a tarihi. Za mu jira mu ga wannan dan wasa. Wannan wasa babu Kevin De Bruyne, babu Erling Haaland, babu dan wasa Jeremy Doku, duka na ƙungiyar ta Manchester City a shirin da suke na tunkarar wannan wasa. Za mu jira mu ga ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense a wannan wasa na ƙarshe a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa an bayyana cewar a ɓangare guda a ɗayan tsallaken na wato Manchester ƙauye Manchester United, an bayyana cewar dai mahukunta ƙungiyar sun fara nuna aniyar yin cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, inda aka bayyana cewar United na kallon cefano ɗan wasan gaba da kuma ɗan wasan baya guda ɗaya duka a matsayin abin da ya dace ta a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Amma matsalar guda ɗaya shine babu kuɗin da za a yi wannan cefane. An bayyana cewar United na lissafin karɓo auren 'yan wasan ne wanda za su cike wannan gurbi, ko kuma ta jira wasu daga cikin 'yan wasa da take ɗauke da su, idan ta sallame su sai ta amfani da wannan kuɗi ta cefano sabbin 'yan wasa da mai horo su Erik ten Hag yake buƙata. Ai kaga inda matsalar yake, kaga inda matsalar yake, ba za a cire kuɗi ba sai a ta mammako kuma a ce ana so a sai 'yan wasa masu kyau. Kayan maganan aro Vegas za ku je su sake ɗaukowa ne kowa za su je siyo. Kaga wannan Todibo ma fa da suke nema fa tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham an bayyana cewa ta shiga tattauna domin ganin cewa ta ce fa wannan dan wasa. Ku tsaya wasa dai ku gani. Haka a shekarar da ta gabata Cody Gakpo ya tsallake dangana Liverpool saboda United ta ƙi motsi. Da naka yana buƙatar sa, shi ma dan wasan yana son koma United din saboda Erik ten Hag, amma United ta gagara zuwa da cefano dan wasa Cody Gakpo har Liverpool ta zo ta biya kuɗin sa, shi kuma bai bata lokaci ba wajen dangana ƙungiyar. To za mu jira muga a wannan karin ma Erik ten Hag inda abubuwa za su kasance masa a daidai wannan lokaci. Tunda mun yi maganar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool magoya bayan ta sun shiga lazimi tare da sallah da salati da kuma addu'o'i saboda dan wasan ƙungiyar ta Liverpool Muhammad Salah a shirye yake domin ganin cewar ya dangana ya murzale da ƙungiyar kasarsa ta Masar a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ba su suke zagin saboda baya zura ƙwallo ba, ko dai sun ga zura ƙwallo a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ne. Ai zai tafi dole, mun sani, saboda dama a tsare-tsaren da hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta fidda babu ɗan wasan da ya isa a kira shi murza leda a wani gasa na wato ƙasa ya ki ya je kuma ya murza leda ƙungiyarsa ta ƙasa, ko da bai tafi ba bai isa ya taka leda ba sai har bayan gasar cin kofin nahiyar Afirka nan. To kaga ko zuwa ya zama dole kenan. Eh, za mu ga suwaye za su ci ƙwallo wa Liverpool ɗin, za mu ga ɗan wasan da zai mai gurbin sa wani irin rawa zai taka ƙwarai da gaske. Za mu gani tunda ku kuke zagin sa ai saboda baya zura ƙwallo kuna cewa a ce fanar da shi wa ƙasar Saudi Arabia. To yanzu ƙasar sa ta Masar, ƙasar wato Laraba nan ma ta ɗauke shi, sai mu ga waɗanda za su muku. A ƙarshe kafin mu karkare, ɗan wasa Paul Pogba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus an bayyana cewar mahukunta sun ƙara lokaci wa lauyoyin ɗan wasan domin ganin cewar sun ƙarasa kammala shirye-shiryen su cikin kwanciyar hankali da kuma nutsuwa, domin ganin cewar in an zo maganin da ya shafi al'amarin kare ɗan wasan da kuma yanke hukunci dangane da tuhumarsa da ake na shan wasu ƙwayoyi da suka ƙara masa garkuwar jiki ya murza leda a wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, to fa tabbas ba su da wani uzuri da za su bayar na cewar ba a ba su isasshen lokaci sun shirya ba. Bayanan da sun tabbatar da cewar dan wasa Paul Pogba makomarsa a halin yanzu tana ƙasa tana dabo, duba da cewar wannan hukunci da ake sa ran za a yanke dole ne lauyoyinsu tare da mahukunta su dage su kare shi domin ganin cewar bai fuskanci dakatarwa na musamman dangane da wannan al'amari ba. Dama dakatarwan kamar yadda aka faɗa wato shekara 4 ne, amma idan har aka kare shi kamar yadda ya dace yana iya samun shekaru 2 ko kuma shekara 1 dangane da wannan al'amari. In ma har suka tabbatar da cewar bai sha wannan ƙwaya da gangan ba, wataƙila shekara guda ne kamar yadda Andre Onana na Manchester United ya. Kaga Sandro Tonali ma saboda dakatar da shi da aka yi da ba Murzali da Newcastle shekara guda ne, saboda ya riga ya faɗi gaskin cewa abin da ake tuhumansa da yake yi da ake tuhumansa yayi ya tabbatar da cewar yayi, shi yasa aka yanke wannan hukuncin a dakatar da shi kowane shekara guda domin ganin cewa ya karkare ya kuma dawo ya ci gaba da murzali. Da a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan gaji daɗin kasancewa tare da ni kuma da fatan za mu kasance lafiya.